الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 6 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 7 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid, sannan muna cikin rukuni na biyar, shine al-imani bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. A ƙarƙashin imani da ranar lahira, wajibi ne mutum ya imani da azabar kabari da neman kabari. Wajibi ne mutum ya imani da mutuwa, ya imani idan an mutu kuma lallai wani mumini zai game da azabar kabari. An gane, kafiri ko fasiki ko munafiki zai game da azabar kabari. Mumini zai game da neman kabari, kafiri zai game da azabar kabari. To shine malamin yake kawo mana hadisi dogo, hadisin Bara'u bin Azib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kai wani bawan Allah makabarta. To a makabartar, kafin a gama kabarin, walamma yalhad, a lokacin ba a gama kabarin ba ne, sai Annabi ya samu wani fili, sahabbai suka zauna, yake tunasantar da su yadda ake ɗaukar ran mumini da kafiri, yadda lamarin kabari yake. Wannan yana da kyau. Kusan malamai sun ce, kamar da Albani ma haka ya ce, wannan hadisi yana da kyau a kiyaye shi. An gane, kowa ma ya kiyaye shi. Idan an je makabarta akan iya samun wannan yanayin, ba a gama kabari ba, sai ga an koma gefe guda ana ta surutu, wani ma yana ta chatting. An gane, ana ta shira, ana ta shira. A'a, ba haka ake so ba. Sai a samu wani din ya ja hankalin mutane da wannan hadisin. To a daidai wajen sai an fa ɗaukar hadisin, saboda ga kabarin ga wa'azin. An gane da kyau ko? Ga mutuwar ga wa'azin. An gane, a makabarta Annabi ya wannan wa'azin a makabarta. Don haka sunna ne ma yanzu a faɗakar da mutane a makabarta din. An gane, ya fa a yi juru, a yi shiru, wasu ma su yi ta hira, har wasu ma su aiwatar da abin da ba a so a irin wannan gurare. To za mu ɗora, mun yi rabin hadisin ne, za mu ɗora akan rabin hadisin. Annabi ya mana bayanin yadda ake ɗaukar ran mumini da yadda makomarsa za ta kasance a kabari. Yanzu za mu tashi yadda ake ɗaukar ran kafiri da yadda makomar kafiri za ta ƙare, an gane, a kabarin. Shine Annabi ya ce: wa innal abdal kafira, haƙiƙa bawa kafiri. Wa innal abdal kafira, gashi nan shafi na 300 ne daidai anawa, shafi na 300 daidai. Wa innal abdal kafira, haƙiƙa bawa kafiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, shi ma yayin da ya zamo ranar yankewarsa daga duniya, wa iqbalin min al-akhirati, ranar gabata zuwa lahira, ran da duk mutum zai mutu, ranar rayuwarsa ta duniya ta ƙare, rayuwarsa ta lahira kuma zai fuskance ta. To shi ma idan Allah ya kawo wannan ranar, nazala ilaihi minas sama'i mala'ikatun, mala'iku ne za su sauko zuwa gare shi daga sama, sudul wujuhi, masu baƙaƙen fusaku, baƙiƙirin. Mun ji can masu haske, masu fararen fusaku, shi mumini. Ma'ahumul masuhu, nan kuma su sanko da buhu, sanho buhu. Can ba da alhariri za su zo ba, nan kuma da buhu na ƙaya ma za su zo da shi. Fa yajlisuna minhu, su ma waɗannan mala'ikun masu baƙaƙen fasaku za su zauna minhu, kusa da shi, maddal basari, iya ganin ido, iya ganin ido za su ma ga zo masu yawan gaske. Sun mai yaji'u malakul mauti, sannan sai mala'ikan mutuwa ya zo. Mun sha nanatawa, mala'ikul mauti sunansa kenan, mala'ikul mautu. Haka ya zo a Ƙur'ani, haka Allah ya ambace shi, haka ya zo a hadisai, ga wannan hadisin ma. Amma Azra'ilu da ake ce mar, Yahudawa ne suka kirkira suka bashi. Dan haka daina faɗa mar wannan sunan, ba sunansa ba ne. Ya tabbata, an gane, babu kalmar Azra'ilu a Ƙur'ani ko a hadisan Annabi, an gane, ingantattu da Allah ya ambace. Don haka Allah ya ambaci mala'ikan ɗaukar rai da malakul mauti, haka ake ce mar. Sai mala'ikan malakul mauti sai ya zo, mala'ikan mutuwa kenan, hatta ya jalisa, har ya zauna, inda rasihi, daidai kansa shi ma. Fa ya kula, sai ya ce: ya ayyatu an nafsul khabithatu, yake wannan nafsu, yake wannan ruhin lumfashi ya kazamiya, kazantacciya, an gane, wacce ta lalata, ta kazanta kanta da saban Allah. Can kuma cewa za a yi tsarkakakkiya.
Haka ne ko? Nan kuma ashe dukkan nafsin kafiri malam najasa ce, ƙazantacciya ce. Ukhruji, ki fito, ila sahaɗin min Allah, zuwa ainihin fushin Allah, wa ghadabin, da ainihin fushinsa. Ƙala ya ce fatatafarraqu fi jasadihi, ita ƙara bararrajewa jiki. Can ko ce aka yi ta fito, an ce ki fito zuwa yardar Allah, nan da nan ta fito. Shi ko nan ta ji an ce ta fito, an gane, zuwa fushin Allah da ɓacin rai na Ubangiji. Wata tafarraqa, sai ta ƙara barbazuwa a cikin jiki, ta bararraje. In zaman ta ki fitowa, fayanta zuwa ta ƙarfi da yaji za a kwato ta, dole a sha bala'i. Fayanta zuwa, sai ya kwato ta, sai ya fuzo ta, kama yuntaza usufudi min as-sufi ala mabaluli, kamar yadda ake ainihin wato fuzugo gashi, an gane, daga jikin fata wacce take jiƙaƙƙiya. Idan za a fuzgi gashi a jikin fata jiƙaƙƙiya, an gane, dama daman ta bushe ko in ta bushe gashi in ka kama shi ya fuzguwa, ya fi ruwa. Amma idan fata ta jike, ka ce za ka kama gashin, ina ganin sai sun jiƙa shi ma. Shine inda ake jiƙa shi da gwangwarasa, ko ba haka ba ne? Ya daɗe, ya daɗe a tsime, ya riɓe, shine wanda da an zo an fara sa wani abu sai a rinka dirzawa, sai a rinka cirewa. Amma fata ta jiƙe, sannan ka ce za ka kama gashin ka rinka cizga malam da ƙarfi, sai an yi da ƙarfi zai ciro. Dan Allah ana ganewa? To kamar haka za a fuzgi ran kafiri da ran munafiki da ran fasiki. Fa ya'khudha, danko ta, fuzgo ta da ƙarfi. Fa idza akhadhaha, idan ya fuzgo ta, lam yad'uha, waɗannan mala'ikun da suka zo suka kewaye shi ko ba za su batta ba, fi yadihi, a hannunsa, ɗarfata aini, daidai da giftawar ido, hatta yaj'aluha, har sai sun sanya ta, fi tilkal musuhi, a cikin wancan buhun, wancan sanho, buhun hunan nan na kaya. Sai su zira can, ba na alhariri ba ne da aka ce mai ƙanshi kuma, an gane, mumini kenan. Su kuma buhu za a tanada na kaya, sai su zuba a ciki, sai su sa ta ciki. Wa yakhruju minha ka antani rihin habithatin, ai ka ji doyi, ai ka ji doyi yana fita fiye da duk wani abu da ka sani a duniya mai ɗoyin gaske. Duk wani abu da ka sani a duniya mai ɗoyi, an gane, to sai ɗoyi ya fita daga wannan ruhin sama da wannan ɗoyin. Shine ka antani rihin habithatin wujidat ala wajhi al-ardi. Ɗoyi ne zai fita daga wannan ainihin ruhin fiye da duk wani ɗoyi da ka taɓa jinsa a doron ƙasa, fiye da duk wani ɗoyi da aka ji shi aka same shi a doron ƙasa. Malam, a gane tana wannan ana sanar da kai ne duk wani abu da ka san mai ɗoyi a duniya, da ka san ya fi komai ɗoyi, irin wannan ɗoyin sama da shi haka zai fita, haka zai rinka tashi daga me? Daga ruhin wannan kafiri. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Bai sa duna biya ya ta bar ita, ita ma sai su haura ita sama. Fala yamurru biha ala mala'in min al mala'ikati, ba za su hiye da wannan ruhin ba akan wasu mala'iku daga cikin mala'iku, illa qalu, sai mala'ikun sun ce, ma hadha rihul habithu, wannan wani irin ɗoyi ne mummuna. Fa yaquluna, sai su ce, fulani ibn fulanin, kafiri wane kenan, dan wane, ambaci sunan kafirin, ce kafiri ne dan wane, bi aqbahi asma'ihi, da mafi munin sunayensa, allati kana yusamma biha fi dunya, wanda ake ambatansa da shi a duniya. Ka san mafi yawan kafirai sunayensu munana ne daban, an gane da kyau ko? Mafi yawan kafirai sunayensu munana ne, sai a ambaci wannan sunan da ake gaya mar a duniya. Hatta yuntaha biha ila sama'i dunya, har sai sun tike da wannan ruhin zuwa saman duniya. Fa yustafatahu lahu, sai mala'ikun nan su kwankwasa su nemi a buɗe, fala yuftahu lahu, ba za a buɗe mar ba. Eh, waye? A wani ruhi ne da kafir ya ce ba za a buɗe ba, ai ba nan ba ne wajen zaman sa kuma yi da shi. Sun makara Rasulullah. To a nan wajen sai annabi ya karanta wannan ayar, ya ce, an gane, la tufattahu lahum abwabus samai, kafirai, ruhin kafirai ba za a taɓa buɗe musu ƙofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su taɓa shiga aljanna ba, hatta yalijal jamal fi sammi alqiyadi, in har za su shiga to sai ran da raƙumi ya shiga ta kafa allura. Raƙumi, raƙumi, kai yanzu a rayuwarmu da a hankalinmu, wannan iko ne kuma na Allah, wannan daban, ba shi muke magana ba. Ka ɗauko raƙumi ya shiga ta kafa allura zai yiwu? To misali aka baka na abin da ba zai yiwu ba. In har ka hararo a hankalinka raƙumi, kan gane, ba zai taɓa shiga ta kafa allura ya fita ba, To sai ka hararo kafiri ba zai taɓa shiga aljanna ba. Kafiri ba zai taɓa hawa, ruhinsa ba zai taɓa hawa sama ba har abada. Fa yaqulu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce uktubu kitabuhu, ku je ku rubuta littafinsa shi ma, fi sijjina, sijjinu, fil ardin, a ƙasan bakwai yake, fil ardin sufula, a can ƙasan bakwai yake. Shi mumini shine za a kai shi saman bakwai, illiyuna kenan, a je a fara rubuta sunansa a cikin bayan Allah mumine, sannan sai a ce a dawo da ruhinsa cikin kabari. Shi kuma kafiri an tafi da shi, ya ce a mai da shi, ku tafi da shi can, fayil ɗinsa yana sijjinu, can ƙarƙashin ƙasa, ƙasan bakwai, sai a je can a rubuta. To a nan wajen fatu tsorohu ruhuhu, kar ka ce rako ruhin za'i, ba rako shi zai a taho da shi ba, mala'iku nan daga nan sun gaji kawai su rugo shi, wurgo ruhin ya taho ƙasa, shine fatu tsorohu, wurgo shi ɗarhan wurgowa irin ta wulaƙanci. Sun maƙara'a, a nan ne annabi ya ƙara karanta mana ayar alƙur'ani da take fassara mana wannan karatun, da ta nuna mana wannan fassara da annabi ya shine ma'anar wannan ayar da Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka ya tara, an gane, Ubangiji da bautar wani, fa ka'annama kharra minas sama'i, tabbas zai sulmulmuyo, za a yi ainihin faɗo daga sama, fa takhatufuhu tayru, tsuntsaye su warci ruhin nasa, aw tahwi bihi rihu, ko iska ta fatattaka shi daga saman, fi makanin sahiqin, ta kai shi waje wanda yake mai nisa. Yanzu idan iska abu aka ɗauko shi aka wurgo shi daga sama, ko tsuntsu ya kama shi ya hirar lego da shi ya waje jiga ya wurgar, kamar yadda ainihin shaho yake yi, ko an gane, ko mujiya take yi. To haka, ko kuma a'a, iska ma kawai za ta fatattaka shi daga sama saman nan ma fa kawai, balantana can saman duniya aka wurgo iska, haka za ta ɗuhi ɗuhi tashi kafin ya zo duniya ma komai nasa ya daidaice. To wurga shi inda baka zato. To irin wannan hadisin nan shi ya fassara mana wannan ayar, shine ma'ana yadda za a wurgo ruhin kafiri ya tawo malam. Kaga wurgo wannan ya kai ka sani sai ya fara fatattakewa, azaba ce daga saman kafin ya tafi ƙasan, an gane, ya koma kabarinsa. Fatu'adu ruhuhu, sai a dawo da ransa, fi jasadihi, cikin jikinsa. Wa yatihi malakani, shi ma mala'iku sai su zo masa, fa yujlisanihi, su zaunar da shi, fa yaqulani lahu, su ce da shi man rabbuka? Dole sai an mata tambaya kamar da aka yi mumini, waye Ubangijinka? Fa yaqulu, sai ya ce ha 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 ha, la adari, wai bai sani ba. Da nan daman bai yadda da Allah madaukakin sarki shine Ubangiji ba. Sai ya ce bai sani ba. Fa yaqulani lahu, sai su ce da shi ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, wani mutum aka aiko muku? Fa yaqulu, nan ma ya ce ha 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 ha, la adari, bai sani ba. Wa yunadi minadin minas sama'i, sai mai shele shelata minas sama'in, daga sama, sai su ji kira an ce an kazaba, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, kin yadda yi da a duniya da Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne wanda ya cancanta abota mar, ya ƙi yadda da annabin Allah, annabin Allah ne, ƙarya yake yi, wai bai sani ba. Fa afarshuhu fin nari, ku shimfiɗa mar, wato shimfiɗa daga wutar jahannama, ɗauko mar shimfiɗa daga wutar jahannama zuwa shimfiɗa mar. Wabtahu lahu baban, ku buɗe mar ƙofa, ilan nari, za ta kai shi har zuwa wuta. Ƙofa ce da kabarin za a buɗe, zai rinka hango wutar jahannama. Fa yatihi min harriha wa sumumiha, zafinta da tiriri, sumum tiriri, zafin wutar jahannama da tiririnta, haka zai rinka naso shi, haka zai rinka shigo shi. Wannan kada ya isa bala'i, wannan kada ya isa. Ka san dai zafin ko ta nan gidan duniya aka ce kana kusa da ita kana jin zafin ta bala'i ne, yanzu mutum zai lalace, balantana ta wutar jahannama. Wa yudayyaqu alayhi qabruhu, za a kuntata makabarinsa, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, har sai haƙarƙarinsa, ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun shiga cikin ainihin shashi, ya shiga cikin shashi. Kun ga hakan nan ba haka haƙurƙura da haƙarƙari ba haka yake ba, haka za a yi cakuɗa shi, haɗar da shi, a manne shi saboda mannewa cikin kabari. Allah ya tsare mu. Wa yatihi rajulun, sannan wani mutum zai zo masa, qabihul wajhi, mai mummunan fuska, qabihu thiyabi, mai mummunan tufafi, muntun rihi, mai wari, mai ɗoyi. Fa ya kuli, ya ce a bashir, ka yi bishara, billazi ya so uka, amma da bisharar da za ta munanta ma, ba bisharar da za ta faranta ma ba. Ka yi bishara, mummunar bishara. Hadha yawmuka, Wannan shine wuninka, allazi kunta tu'adu, wanda yake ma alƙawari zaka gan shi, zaka mutu, zaka shiga kabari, ka kiyarda. Fa yaqulu, sai ya ce, man anta, waye kai? Fa wajhuka alwajhu allazi yaji'u bi sharri, fuskarka alama ce ta fuskar da ya zo da sharri, ƙwarai kuwa, mummuna kuwa. Fa yaqulu, sai ya ce, ana amaluka alkhabith, ni ne kafircinka, ni ne aikinka mummuna da kai ta yi a gidan duniya. Fa yaqulu, to a nan fa kafirin nan sai ya rinka cewa, rabbi, ya Ubangiji, la tuqimis sa'ata, kar ka ta yi kiyama, kar ka ta yi kiyama, saboda an ta yi kiyama kuma bala'in da yake ciki a kabari yayi ya linka wannan, tunda hisabi za yi a narka shi babbar wutar, kuma wutaccen da aka buɗa mar ta rabbu la tuqimis sa'ata, Allah ba zai karɓa da su ma. An gane? Mu kuma nan muna ta cewa Allah gaggauta tashin alkiyama. Ko ba haka ba ne a wancan hadisin? Eh, to addu'an ma Allah zai karɓa malam kaji. Allah karkata shi alkiyama, saboda an tashi zai shiga bala'i ne. Mu kuma muna Allah gaggauta tashin alkiyama, gaggauta tashin alkiyama. Wannan hadisi Imam Ahmad wa Abu Dauda wa Nasa'i wa Ibn Majah wa rawal Hakim wa Abu Awanata. In kana son tattare hadisin gaba ɗaya, ka koma a Ahkamul Jana'iz na Muhammad Nasiruddin Albani, ya tattare mana ruwayoyin da babu ma a nan. An gane? Ya har hado mana su, malam yayi mana hadisin full, za ka karu sosai. Eh, Allah ya datar da mu. Wannan hadisi a nan za mu iya tsayawa, a nan za mu iya dakatawa, sai mu tafi ci gaban bayani. Dinnan abubuwa yake ta mana bayani akan imani da azabar kabari da ainihin wato imani da nema kabari. Ya ta kawo mana hadisai da yawa. Yana da kyau ka karanta, inda ba gane ba ka zo mu tattauna. Da Allah ana ganewa za ka karu sosai kuwa. Za mu ɗora karatun. Dama ina mana bayani ne akan me? Akan ainihin wato imani da tashin alkiyama. Imani akan tashin alkiyama, abubuwan da yarda da su shine alamar imani da tashin alkiyama. Daga ciki akwai imani da azabar kabari. Daga ciki yarda da tashin alkiyama ne akwai imani da neman kabari. Daga ciki akwai imani da tambayar kabari, mala'iku za su zo. Shine aka gwada mana ga hadisi yayi mana bayani. Duk mun ji yadda za a tambayi mumini, yadda za a tambayi kafiri. Ana ganewa? Eh, daga ciki akwai me? Akwai ainihin wato yarda da tsamartakai, tsoratai na tashin alkiyama. To yanzu za mu ɗora, an gane ko, abubuwan da yarda da su alama ce na tashin alkiyama. Sai ya ce wa mimma yanbaghi imani inda man fatin. Ai ƙarshen baiti ne da can da ya ce summa summa ko summa lahal abadanu tutba'u wa min, shine ma'ana summa ko summa lahal abadanu tatba'u wa min. An gane? To can tunda ya dan ya gama mara shi can cewa ruhi da ruhi da rai, an gane, a kabari su ake wa azaba. Ruhi, jiki yana bin ruhi, amma ruhi ake fara tambaya, ake wa azaba, sai kuma jiki ya bi me? Ya bi bayan ruhu. Sabanin duniya, jiki ake wa azaba sai ruhi ya bi bayan jikin. Lahira da bambanci. Lahira ruhi za wa azaba, amma kuma har da jikin. Wanda ya ce ruhi kaɗai za wa azaba bai yi daidai ba. Wanda ya ce jiki za wa azaba a kabari bai yi daidai ba. Duk ƙungiyoyi ne wanda batattu ne. Dan Allah ana ganewa? Amma ƙungiya ta Ahlus sunna, abin da ya zo Qur'ani da hadisi, da ruhi da jiki ake wa azaba a kabari. To sannan wa min ma yanbagi, wa min ɗin nan sai ka haɗe ta cikin wancan ma din. Wa min ay wa min ma shine ma'ana. Ai ga ana cire wannan nunin sai a haɗe ta cikin mimi, shine ma'ana wa mimma yanbagil imanu. Yana daga abin da wajibi ne a yi imani da shi inda man fatin, ga wanda yake da ƙwaƙwalwa, ga wanda Allah ya ba wa hankali. A shara'u sa'atin, an gane, alamomin tashin alkiyama. Yadda da alamomin tashin alkiyama yana daga imani da ranar lahira. Idan baka yadda da alamomin tashin alkiyama ba, wanda yanzu za mu dan jero masu, to baka yadda da tashin alkiyama ba, imanin ka bai ba. Wajibi ne, dole ne ka yarda, an gane ko, ka yi imani da akwai alamomi na tashin alkiyama. Faminaha sugura, alamomin tashin alkiyama nan sun kasu gida biyu: akwai sugura, akwai ƙanana, wa kubura, akwai manya. Wajibi ne ka yi imani da su, an gane, ka yi imani da alamomin tashin alkiyama ƙanana, ka yi imani da alamomin tashin alkiyama manya-manya. Ina misalan ƙananan alamomin tashin alkiyama? Ka bi isatin nabiyyi, kamar aiko annabi. Daga ranar da Allah ya aiko annabi, yau aiko annabi ko da rasuwar annabi ma sai mu ce wajen shekara 1000 400 muke ciki ko da nawa? Da 47. An gane, da aiko annabi, tunda ya rasu. To mutuwar sama alama ce tashin alkiyama. To aiko annabin, daga ran da Allah ya aiko shi, to alama ce alkiyama fa ta tashi, domin shine annabin ƙarshe, ba za a ƙara aiko wani annabi ba. Duk yake da tashin alkiyama zuwan annabi. Saboda ka kiyaye, alama ce ta tashin alkiyama karama. Ni'ima fahara, yace kai madalla da alfahari, domin aiko annabi abin alfahari ne ga al'umma, abin alfahari ne gare mu mu kanmu malam. An gane, aiko annabi malam ai abu ne na daɗi, dan anan ne ni'ima ta zo, anan duk wani alheri ya zo. Aiko annabi, duk wani alherin da muke kwakwasa yanzu, an gane, da zamu kwakwasa na duniya an lahira, aiko annabi ne. Dan haka abin alfahari ne, madalla da shi. Wafatihi, ya ce na biyu, yana ga cikin alamomin tashin alƙiyama na me ƙanana, rasuwar annabi. Annabi ya ce daga ran da na rasu, to alƙiyama alama ce ta alƙiyama, alama ce ta alƙiyama ta kusa. Kazaka shi kazaka in shiqaqul qamari, alama ta uku kenan daga cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana, tsagewar wata. Mun yi bayanin a can baya. Daga cikin khasa'is na annabi, Allah ya yi wa annabi wata hususiya, karamomi ne, mu'jizoji ne na annabi. Annabi ya kirawo wata, ya zo ya tsage biyu a birnin Makka, kowa ya gani. Tsage ɗaya ya hau kan wancan dutse, tsage ɗaya ya hau kan wannan dutse, duk mutanen Makka sun gani. Kai, duk duniya a wannan lokacin ma ta ga sanda ya tsage din. An gane, da suka ce muka yi rufa'ido kai mana rufa'ido, ko baya yiwuwa a ce duk duniya an yi wa kowa rufa'ido, mu kai mana, a bari yan garuruwa su zo. Yan garuruwa suka zo suka ce mun gani wallahi, mun ga sanda wata ya taho ya tsage, mun ga sanda ya tafi ya haɗe a saman, sannan ya ƙara tafiya can sama ya haɗe, mun gani. Sannan suka ce kai, wannan tsafi na kamala ya zarce, ashe ba mu kaɗai kake wa tsafin ba. Haka suka yadda, suka ce ashe kai tsafin naka malam babba ne, duk duniya ma yana karaɗewa. Allah ya tsare. Alama ce ta tashin alkiyama na uku kenan. Wa gairuha, malam ba ita kadai bace, malam yace da wasu alamomin, mimma ata fil khabari, irin waɗanda suka zo a cikin labarai, hadisai. Daga ciki annabi ya ce ilimin addini zai yi karanci. Yanzu kalle mu yadda muke karatun addini nan, tsarari ne, amma dan Allah ka fita ka gani yau da safe ka.